A cikin labaran na barka da asuba za a ji cewar gwamnatin jihar Kano ta ware naira miliyan 550 domin gudanar da shirin ciyarwa na azumin watan Ramadan a bana. An kashe mutane 10 tare da raunata waɗansu guda 19 yayin wani hari a wajen bikin murnar shiga damunar bana a cikin jihar Filato. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun kona wasu ɓangarori na shalkutar ƙaramar hukumar Orsu a can jihar Imo. Sannan a ƙasashen ƙetare, shugaba Zelensky ya zargi ƙasar Rasha da yin kisan ƙare dangi a can ƙasar Ukraine. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya ta ranar Litinin, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take 3 ga watan Ramadan shekara 1443 bayan hijira, daidai da 4 ga watan Afrilu na shekarar 2022 miladiya. Sai a gyata zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da shirin ciyarwa na azumin bana a wani matakin ragewa marasa ƙarfi raɗaɗin halin rayuwa. Yayin taron kaddamar da shirin, makaddashin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya hori mambobin kwamitin da su bada himma wajen gudanar da ayyukansu. Gawuna, wanda ya bayani akan mahimmancin ciyar da mabukata a musulunci, musamman ma a lokacin azumin Ramadan, ya kira ga sauran al'umma da su mara shirin baya tare da koyi da gwamnati wajen tallafawa marasa ƙarfi. Har ila yau, wata sanarwa da kama ma'aikatar ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya ta rawaito kwamishinan ma'aikatar Murtala Sule Garo na cewa gwamnatin Kano ta samar da kuɗi naira miliyan 550 domin gudanar da shirin ciyarwa na azumin Ramadan a bana.
To shi kuwa Sheikh Nuru Khalid, wanda ya kasance limamin masallaci na Afo da ke can birnin tarayya Abuja, ya mai da martani akan dakatarwar da kwamitin kula da masallacin na rukunin gidajen 'yan majalisu da ke birnin tarayya na Abuja ya masa daga limanci a masallacin sakamakon hudubarsa ta ranar Juma'a da ta gabata, wanda kuma hakan ya haifar da sabuwar muhawara tsakanin al'ummar ƙasar nan. A cikin hudubar tasa dai, limamin masallacin ya bayyana cewar akwai buƙatar gwamnati ta mai da hankali domin ganin ta magance ƙalubalen da ake fuskanta, har ma ya cicciki gwamnatin tarayya wajen gazawa akan kashe-kashen da ke faruwa da kuma matsalolin tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Cikin hudubar malamin ya kuma faɗi matakin da ya kamata a ce talakawa sun ɗauka idan har gwamnati ta bari aka ci gaba da kashe talakawan kafin babban zaɓe mai zuwa. Sai dai kuma hudubar bata zo wa kwamitin masallacin da daɗi ba, musamman bisa jagorancin Sanata Sa'idu Muhammad Dan Sadau, wanda ya bayyana cewar sun dakatar da limamin daga limanci a masallacin saboda hudubar tasa tamkar tunzura jama'a ce. Da yake mai da martani, Sheikh Nuru Khalid ya bayyana cewa zai rungumi dukkanin wani abu da Allah ya kaddara masa, ya kuma sha alwashin ci gaba da faɗar gaskiya duk lokacin da yake huɗu ba ta hanyar amfani da hujjoji.
Don Allah a je a sa bom a hanyar jirgin ƙasan talakawa, a kashe mutane, a ɗebi wasu wanda har yanzu baka san ma adadin mutum nawa aka ɗiba ba. A ce wai wanda ya fito daga Zamfara ne zai zo ya ce maka ya dakatar da kai. Jiharsa yanzu haka, kamar yadda wani ya rubuta a Twitter, an yi wa mata fyaɗe a gaban 'ya'yansu, an yi a gaban iyayensu, an yi a gaban yayinsu, an yi a gaban kannansu. Har yanzu ba zaman lafiya a jihar Zamfara. Mataimakin shugaban kwamitin masallacin ɗan Naija ne, baya iya zuwa garinsu. Ɗaya daga cikin manyan 'yan kwamitin masallacin ɗan yankin Sabon Birni ne wanda ba ta shigowa yanzu. Maganan tsaro a ƙasar nan, cewa kada mu yi magana akan tsaro ba ta taso ba.
A nan kuma ne babban mai kula da majami'ar Redeem Enoch Adeboye ya bayyana kaduwarsa da tashin bam a cikin jirgin ƙasa a jihar Kaduna, inda ya ce har yanzu bai da tabbacin ko za a gudanar da babban zaɓen shekarar 2023. Ya bayyana haka ne a ranar Lahadi ta cikin wani shirin talabijin. Adeboye ya koka da kalubalen tsaro da ke da baibaye jihar Kaduna da kuma matsalolin kuɗi da ƙasar nan ke fuskanta, inda ya gargaɗin cewa sauran 'yan baya za su fuskanci mahimmancin sakamakon abubuwan da ke faruwa idan ba a magance matsalolin ba. Adeboye ya buƙaci jama'a da su shiga harkar siyasa ta hanyar yin rajista da duk jam'iyyar da suke so tare da tabbatar da an ƙirga ƙuri'un nasu. Ya kuma ƙaryata raɗe raɗin cewa yana goyon bayan ɗan takara a zaɓe mai zuwa.
To da alama dai ba iya babban limamin majami'ar da kuma limamin masallacin Juma'a na Apo Lamarin matsalolin tsaro ke yi wa rashin daɗi a ƙasar nan ba, inda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kasance cikin masu kokawa akan taɓarɓarewa al'amuran tsaro a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, inda ya bayyana cewar harin da aka kai wa jirgin ƙasa a jihar Kaduna babban abin tashin hankali ne. Obasanjo ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓar Dr. Ugochukwu a gidansa, wanda ya bayyana bukatarsa ta yin takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin jam'iyyar PDP tare da 'yan tawagarsa. Obasanjo ya bayyana cewar a bayyane take a fili yadda ƙasar nan babu tsaro a ko'ina, inda kuma daga nan ya ce hanyar motoci babu tsaro, hanyar jirgin ƙasa babu tsaro, hatta ma hanyar jirgin sama bata tsira ba. Ya kuma bayyana cewar akwai buƙatar ƙasar nan ta tabbatar da cewa ta kawar da damuwar da take fuskanta, kasancewar al'amura za su iya ƙara jagulewa a nan gaba.
Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta ƙasa ta ce har yanzu ba a yi nasarar gano fasinjoji guda 21 ba biyu bayan harin bam da aka kai wa jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna mako ɗaya kenan cif a yau. A cewar wata sanarwa da manajan darakta na hukumar Fidet Okhiria ya fitar a ƙarshen mako, an samu ƙara mutane guda biyu da suka koma gida, wanda ya hakan ya sa adadin fasinjojin da suka tsira zuwa 172. Ya ce ana ci gaba da ƙoƙari wajen ganin an nemo sauran mutanen da suka yi batan dabo sanadiyar harin. Har ila yau ya ce an gyara tarago guda takwas da al'amarin ya shafa yayin da ake ci gaba da aikin gyaran digar jirgin.
To nan kuwa kimanin mutane 10 ne suka mutu, sannan waɗansu guda 19 suka raunata yayin wani hari da aka kai wajen bikin al'ada na maraba da damuna a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato. Sakataren ƙungiyar matasan yankin Aragwai mai suna Lawrence Zongo ya ce maharan sun mamaye wajen bikin tare da fara harbi kan mai uwa da wabi a dan ranar Asabar. Zango ya ce al'amarin ya sanadiyar mutuwar mutane 10 yayin da 19 suka jikata sanadiyar harbin bindiga, wanda yanzu haka mutanen da suka rawantar suke kwance a asibitin Mayango suke ci gaba da karɓar magani. Daga nan ya buƙaci hukumomin tsaro akan su bankaɗo dukkanin maharan tare da hukunta su kamar yadda doka ta yi tanadi.
Wani jami'in ɗan sanda, Kamaruddin Bello, da aka garkuwa da shi a makon jiya a cikin wani masallaci da ke garin Soyoye a jihar Ogun, yanzu haka ya kuɓuta daga hannun 'yan bindiga bayan biyan kuɗin fansa. 'Yan bindiga ne dai suka mame masallacin da ke karamar hukumar Abeokuta ta Arewa, inda suka yi garkuwa da Bello, wanda shine limamin masallacin. An yi garkuwa da ɗan sandan tare da wasu masallata guda biyu a Abeokuta. Rahotanni sun ce matar ɗan sandan ta haifi jaririya mace kwana 4 kafin faruwar al'amarin. Wata majiya ta ce masu garkuwar sun tuntuɓi iyalan waɗanda al'amarin ya ritsa da su tare da neman naira miliyan 5-5 a matsayin kuɗin fansa. To sai daga bisani ɗan sandan ya biya naira 700,000 kafin a sake shi. Mai magana da rundunar 'yan sanda a jihar, Abimbola Oyeyemi, ya tabbatar da rahoton yin garkuwa da limamin ɗan sandan, sai dai ya ce ba shi da wata masaniya akan biyan kuɗin fansa.
To ana shan labaran da barka da asuba daga nan mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio, da kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya da shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To madalla, a nan kuwa wasu 'yan bindiga sun kai hari tare da ƙone shalukutar ƙaramar hukumar Orsu da ke can garin Aworimili a can jihar Imo. An dai kai harin ne da safiyar ranar Lahadi, inda aka bayyana cewar hakan na zuwa ne kusan kwana 2 bayan da aka kai hari a gidan kwamishinan kwadago na jihar mai suna Ford Azumba da ke cikin ƙaramar hukumar. Waɗansu gano dai sun bayyana cewar wuta da aka bankawa sakatariyar ta shafi ofisoshi na da kuma waɗansu ɓangarori na shugaban ƙaramar hukumar tare da waɗansu motoci da aka ajiye a wajen harabar ginin. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin, mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a jihar ta Imo, Mike Abatam, ya bayyana cewa makaddashin kwamishinan 'yan sanda na jihar, Mamman Giwa, ya aiki da wata tawaga ta musamman zuwa yankin domin ganin cewar an kare duk wani yunkuri na karya doka da oda.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake ji shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715.
To madalla, yanzu kwa labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa ƙasar Rasha ta yi kisan gilla kan al'ummar ƙasarsa, har ma ya bayyana cewa ƙasar tasa za ta yi nasara a yaƙin da take da ƙasar ta Rasha. A wani jawabi da ya gabatar ta faifan bidiyo da aka wallafa, inda yake Allah wadai da zargin da ake cewa ƙasar Rashan na hararar fararen hula. Kalaman na Mr. Zelensky dai sun biyo bayan wata sanarwa da babban mai gabatar da kara na Ukraine yayi cewar an gano gawakin mutane fiye da 400 daga waɗansu garuruwa da suke kusa da babban birnin ƙasar wato Kiev, wanda ƙasar Rasha ta yi wa kisan gilla. A jawabin da ya gabatar dai, wanda yake ce na jimami ne, kalaman nasa sun kasance masu sosa zuciya a jiya Lahadi da daddare, inda shugaba Zelensky ya zargi ƙasar Rashan da aikata laifin kisan kiyashi a kan 'yan ƙasar Ukraine da kuma waɗansu ƙananan garuruwa da aka mamaye waɗanda suke kewaye da babban birnin na Kiev, har ma ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙasashen duniya su ɗauki mataki akan wannan mummunan kisan gilla.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta amince da buƙatar da waɗansu kamfanoni guda 33 suka shigar na ganin an ba su dama a ƙarƙashin wani shiri na ganin an ɗage musu biyan kuɗaɗen haraji na wani lokaci. Rahotanni sun bayyana cewa sabon shirin wani shiri ne wanda gwamnatin tarayya ta bujuro da shi, wanda za a ɗaga waɗansu kamfanoni biyan harajin akwatin kayayyaki na wani lokaci ko gabaki ɗaya. Rahotanni sun bayyana cewa daga cikin kamfanoni akwai waɗansu kamfanoni guda biyu da suka haɗa da Fintech da Flutter da kuma waɗansu kamfanoni guda 10 waɗanda gwamnati ta yi watsi da buƙatar da suka miƙa na ganin sun samu wannan dama na kin biyan haraji na wani lokaci. Kuma rahotanni sun bayyana cewa a shekarar ta gabata su kamfanonin guda 33 waɗanda aka san halewa amfani da wannan tsarin sun biya kuɗaɗe da ya kai naira miliyan 543 da miliyan 88 a matsayin haraji na shekarar da ta gabata.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na harkokin wasanni, an yi nasarar cin kwallaye akalla guda 15 yayin wasanni da aka fafata na gasar cin kofin ajin ƙwararru da ƙasa NPFL wanda aka gudanar da su a ƙarshen mako, daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars sai masu gida ta yi rashin nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United a ƙarshen makon. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba dai ta yi nasarar cin ƙwallaye, inda ta yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists. A ɗaya fafatawar da aka yi kuwa, Nasarawa United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Stars da ci 2 babu ko ɗaya. Kwara United kuwa ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars da ci 2-1, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers da ci 2 babu ko ɗaya. Plateau United kuwa ta yi an tashi wasa tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars da ci ɗaya mai ban haushi, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mountain of Fire ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland da ci ɗaya mai ban haushi. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United da suka tashi wasa kunnen doki 1-1 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yin hasashen masana ya bayyana cewa Sabon Gari da ke jihar Kano da Jalingo da ke jihar Taraba za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 42, yayin da Dutse da ke jihar Jigawa zai kasance cikin yanayin zafi akan ma'aunin Celsius 43, sai kuma Lafiya da ke jihar Nasarawa wanda zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 37. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Benin da ke jihar Edo zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Awka da ke jihar Anambra da Ilesha da ke jihar Osun za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 31 da kuma 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Dakar da ke ƙasar Senegal zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 23, yayin da Rio Berlin da ke ƙasar Sin zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 36.
Domin sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin salama akwai maimacin kanun su. To tun da farko an ji cewa gwamnatin Kano za ta kashe kuɗi naira miliyan 550 domin gudanar da shirin ciyarwa na azumin Ramadan a bana. An kashe mutane 10 tare da raunata waɗansu guda 19 yayin wani hari da aka kai wajen bikin murnar shigar daminar bana a jihar Filato.
Wasu 'yan bindiga sun ƙone wasu sassa na ƙaramar hukumar Orsu da ke can jihar Imo. Sannan ƙasashen ƙetare, shugaba Zelensky na ƙasar Ukraine ya zargi ƙasar Rasha da yi wa al'ummarsa kisan gilla. Idan ka ga an zub da miya, cinikin tuwo ya ƙare. Idan ka ga an zub da miya, cinikin tuwo ya ƙare. Kar magana kenan wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Kula Wale Omoni wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.